نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أحسن الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 118 a karatu da muke gabatarwa, littafin al-hujjatu fi bayanin mahajja, wato littafin al-imam Ismail bin Muhammad at-Taimi. Muna roƙon Allah maɗaukaki ya masa rahama. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan bin magabata. Za mu ci gaba ne a mujallar na farko, shafi na 193 insha Allah. Shafi na 192, ɗaya littafin kuma shafi na 220. Da farko, aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a aƙida ce da aka gina ta akan bin magabata, babu shakka. Wannan ya dace da maganar Bahaushe, bin na gaba bin Allah. Aqidar Ahlus sunna an gina ta ne akan bin magabata. Allah ka sa mu tabbata akan ta. Sai dai kalma ta as-salaf yanda ta zo a larabci zaka gani a littafai daban-daban, kamar misali Lisanul Arab a mujallar na biyu, shafi na 234. Haka nan Tahzibul Lugha na al-Imam al-Azhari a mujallar na 12, shafi na 431. Idan aka ce salaful insan man taqaddamahu bil mauti min aba'i, idan aka ce magabaci, magabaci ga dan adam shine wanda ya riga ka mutuwa, musamman daga cikin iyayenka, babanka, kakanka, wa zawi qarabatihi, danginka waɗanda sun riga ka mutuwa, su ake kira as-salaf. Wannan ma'ana ta farko kenan. Idan aka ce as-salaf, ana nufin wanda ya riga ka rasuwa daga cikin makusantanka, musamman da iyayenka. Wannan ne ya dace da maganar Bahaushe cewa bin na gaba bin Allah. Wato yana nufin idan ka bi iyayenka, idan ka bi kakanni, ka bi manya, to kamar ka bi Allah. To akwai mararraba, wato abin da ya bambanta fahimtar Bahaushe da kuma salaf ta sashin aqidar Ahlus sunna. Aqida ta Ahlus sunna sai ana ƙarawa da kalmar as-salihu. Don haka ba kowane magabacinka ba ne bin sa yake daidai da bin Allah. Zaka gani ana kira su miya as-sadarul awwal min at-tabi'ina. Idan aka ce as-salaf, ba za a tsaya ba sai an ce as-salihu, bin magabata na ƙwarai. Ba kowaye magabacinka za ka bi shi a ce ka bi Allah ba. Waye wanda in ka bi shi yake zama kamar ka bi Allah? Sai ka bi magabaci na ƙwarai. To wannan ya zo ta bayanin al-Imam Sam'ani wanda ya rasu a hijira ta 562, shekaru 882 da suka wuce, a Kitabul Ansab, yana daga cikin muhimman littafai, yana mujallar na 3, shafi na 273. Kuma akwai malamin da ya yi sharhi risala, sharhi mafi albarka, Allah ya masa rahama. Daga cikin sharhohi da aka yi ma littafin risala, risala ta Ibn Abi Zaidin, akwai malamin da ake kiransa al-Imam Ahmad bin Muhammad al-Qalshani, ana kiransa al-Qalshani, shekarunsa 581 rabuwansa da duniya a yau. Wannan littafin sunansa Tahrirul Maqala fi Sharhin Risala, Tahrirul Maqala fi Sharhi Risala, a shafi na 36, yana bayani game da abin da ake nufi da salafu salih. As-salafu salihu, magabatan ƙwarai. Aqidar Ahlus sunna an gina ta ne akan bin magabatan ƙwarai. Suwaye magabatan ƙwarai? Shine ya ce humus sadarul awwal, su ne musulman farko, ar-rasikhuna fil ilmi, waɗanda sun yi zurfi akan ilimin addini. Babu mutumin da zai samu ilimin musulunci fiye da sahabban Annabi Muhammad. Duk wani ilimin da ka samu, baka kai sahabin manzon Allah ba, baka kai shi ba. Almuhtaduna bi hadiyin nabi, mutane ne waɗanda rayuwarsu ma sun gudanar da ita ne daidai da tsarin rayuwar manzon Allah. Almuhafizuna li sunnatihi, waɗanda suka tsare sunnar annabi. Kuma babban abu shine ikhtarahum Allah ta'ala li suhbati nabiyyi, musamman Allah ya zaɓi sahabban Annabi Muhammad. Zaɓaɓɓu ne, Allah ne ya zaɓe su kawai saboda su taimaka wa manzon Allah. To kaga kuwa ba za ka haɗa su da wasu mutane ba. Wanta khabahum li iqamati dinihi, Allah ya zaɓi waɗannan sahabbai saboda su tsayar da addininsa. Wa radiyahum a'immatal umma, kafin annabi ya rasu sai da ya tabbatar da ya yarda da sahabbansa, ya yarda su zamanto shugabanni ga al'ummarsa. Wajahadu fi sabilillahi haqqa jihadihi, kuma sun dage ta wajen taimakon addinin Allah yanda ya cancanta a dage. Duk iyayen da kake fatar ka samu mutum yayi ƙoƙari wajen taimakon addini, sahabbai sun kai. Wa afragu fi nushil ummati wa naf'ihim, sun karkare rayuwarsu gaba ɗaya ta wajen gyara al'ummar Annabi Muhammad. Wa bazalu fi mardatillahi anfusahum, suka sadaukar da rayukansu saboda neman yardan Allah. Qad asna Allahu alaihim fi kitabi. Saboda ka in ka dubi Alqur'ani, idan aka ce maka Allah ya yabi wani mutum, to babu shakka baka buƙatar yabon wani kuma. Duk wanda aka ce maka Allah ya yabe shi, magana ta ƙare. Allah masanin kowa da komai, wanda ya halicci komi, sai a ce a cikin littafinsa ya yabe ka, kaga ba sauran yabo da kake fatar ka samu. Saboda haka duk wanda zai yabo ga sahabban manzon Allah, a bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Da babban yabo zaka gan shi a cikin Alqur'ani. Misali, aya ta 101 ta Suratul Tauba, Allah madaukake ce: as-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari, as-sabiquna al-awwaluna. Allah madaukake ce waɗanda suka tsere ta wajen musulunta na farkon nan, minal muhajirina, daga cikin waɗanda suka hijira suka bar garuruwansu saboda addinin Allah, wal ansari, da musulman Madina waɗanda suka ba da taimako ga annabi da kuma almuhajirun. Kaga Allah ya ƙirga su, to ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Amma da aka zo magana kan na baya sai ya ce walladina taba'uhum bi ihsani, waɗanda suka biyo bayan su, idan sun bi su biyayya mai kyau, to su ma suna samun yardan Allah. Kuma Allah madaukake ya ce wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Allah ya musu tanadin gidajen aljanna waɗanda koramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, za su dawwama a gidajen aljannan nan har abada. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Babu wani masanin Alqur'ani da zai ce maka daga baya Allah ya fasa, babu. Ce wannan alƙawari Allah daga baya ya fasa, babu wannan.
Ayat dai gashi nan muna karanta ta har yanzu. Babu shaidar da zaka ba ma sahabi da ta wuce wannan da Allah maɗaukaki ya bashi. Kuma Allah bai ƙirga waɗannan sahabbai ba, illa kawai ya haɗa su gaba ɗaya, as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari. Allah ya ce ya musu tana gidan aljanna. To don haka akasarin malaman sunna suna cewa idan aka ce as-salaf, magabata, a matakin farko su ne humus sahaba. Suwaye magabata na ƙwarai? Idan aka ce magabata na ƙwarai, sahabban manzon Allah. Me yasa aka kira su na ƙwarai? Saboda Allah ya tabbatar na ƙwarai ne. Kaga shaidar Allah ta kawar da wata shaida. Baka buƙatar wani ya ba su shaida cewa mutanen kirki ne, Allah da kansa shi ya faɗa. Matakin farko humus sahaba. To sai wa? Wattabi'una wa tabi'ut tabi'ina, sai kuma tabi'ai, sai kuma tabi'in tabi'ai. Fa ha'ula'i humus salaf. Waɗannan idan ka ji an ce magabata, to ana nufin su. Wa humul muhajiruna wal ansar wa man tabi'ahum bi ihsani wa man jaa ba'dahum waqtafa atharahum. Saboda haka duk wanda ya zo a bayan su, duk wanda ya zo a bayan su, ana ɗaukan sa shi ma salafi ne. Dalili? Saboda wannan kalmar da Allah ya dunkule ta, wallazina taba'uhum, waɗanda suka biyo bayan sahabbai. Ai kaga kenan tabi'ai sun biyo bayan sahabbai, tabi'ut tabi'ina sun biyo bayan sahabbai. Wannan yana ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 6, shafin 355. Yana cewa mazhabu ahli hadis wa humus salaf min al-quruni salasa, tafarkin masu riko da hadisin manzon Allah su ake nufi da as-salafu salih. Su waye as-salafu salih min al-quruni salasa? Su ne waɗanda suka yi zamani a ƙarnoni guda uku na farko. Wa man salaka sabilahum min al-khalafi. Sai Ibn Taymiya ya ce to da wanda ya biyo bayan su har zuwa tashin kiyama, duk wanda ya bi bayan sahabban manzon Allah har zuwa tashin kiyama, kamar yadda Allah ya ba da wannan shaida, wallazina taba'uhum bi ihsanin. Kaga kenan ko a yanzu ne ka bi tafarkin sahabban manzon Allah, to kana cikin as-salafus salih bisa shaidar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wannan yadkhulu fi umumi salaf man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Duk wanda ya bi tafarkin sahabban manzon Allah, matuƙar ya kyautata biyayya, don sharadin kenan, to har zuwa tashin kiyama wannan ana sa shi a cikin as-salafu salih. To amma kamar yanda Ibn Taymiyyah yake faɗa, yana cewa humu salaf min al-quruni salasa, waɗannan karnoni guda uku na farko su ne waɗanda suka samu tabbaci daga bakin manzon Allah. To wannan ta sashin Alqur'ani kenan. Idan aka ce tafarkin magabata, ana nufin tafarkin sahabban Annabi Muhammad. Abu na biyu, akwai dalilai ta sashin hadisan manzon Allah. Akwai dalilai daban-daban masu yawa. Wannan dalili ne ta gefen Alkur'ani. Ta sashin hadisin Annabi Muhammad akwai kamar hadisai guda biyar waɗanda za mu karanta. Na farko shine hadisin Jabir bin Samura as-Suwa'i, ba Jabir bin Abdullahi ba, Jabir bin Samurata as-Suwa'i. Shi ma Jabir ya ruwaito hadisin, amma za mu kawo a ƙarshe. Jabir bin Samura, wanda lahu suhbatun mashhura, babu shakka sahabi ne sananne daga cikin sahabban manzon Allah, yake ba da labari a zamanin Sayyiduna Umar bin Al-Khattab yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda. Zamanin Sayyiduna Umar, Sayyiduna Umar ya niki gari ya bar Madina ya tafi har Syria. Lokacin musulunci ya yi faɗi. Sayyiduna Umar ya tafi har ƙasar Syria, ya tafi sansanin sojojin musulmai. Daga nan ake warwatsa sojoji gabas da yamma, kudu da arewa, waɗanda za su tafi jihadi. Sai na Umar ya tafi ainihin babban sansani. A lokacin da ya zo, shi Jabir yake cewa sai na Umar sai ya mana huɗu ba, an tara sojojin musulmai gaba ɗaya.
Sayyidina Umar ya ce inna Rasulullahi qama fina misla maqami fikum. Sayyidina Umar ya ce annabi ya taba tsayawa ya mana huduba kamar yanda na tsaya nake muku huduba a yanzu ɗin nan, inji Sayyidina Umar. Faqala, sai manzon Allah ya ce ihfazuni fi ashabi, ku tsare min sahabbai. Manzon Allah ya faɗi wannan, ku tsare min sahabbai na, thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suke bin bayan su, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke bin bayan su. Kaga an samu uku kenan. Manzon Allah ya ce ku tsare min sahabbai na, sai waɗanda suke bin bayan sahabbai, sai waɗanda suke biyo bayan waɗancan. Kaga kenan an samu karni guda uku. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma yafshul kadhib, bayan waɗannan karnoni guda uku ƙarya za ta yaɗu, ƙarya za ta yaɗu a duniya. Kaga kenan a zamanin sahabban manzon Allah ba a san ƙarya ba, zamanin tabi'ai ba a san ƙarya ba, zamanin tabi'u tabi'ina ba a san ƙarya ba. Amma bayan sun wuce ƙarya za ta yaɗu, hatta yashhada ar-rajulu wa ma yustashhadu, har mutum zai tashi ya ba da shaida ba amma ne ya ba da shaidar ba. Wa yahlifu wa ma yustahlaf, mutum ya rantse ba a nemi ya rantse ba. Wanda in ka lura yanzu zaka ga mutum yana magana yana rantsuwa ba amma nemi ya rantse ba. A zamanin sahabbai ba ka rantsuwa sai an je gaban alkali, sai ya kai makura, kuma sai an nemi ka rantse. Ba wai haka kawai mutum yake rantsuwa ba. Annabi ya faɗi wannan, kuma hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1927, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 206. Akwai riwaya ta biyu, Sayyidina Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana usikum bi ashabi, ina muku wasiya ku riƙe sahabbaina, thumma alladhina yalunahum, sannan ku riƙe waɗanda ke bayan su. Kaga biyu kenan. To sai Annabi ya ce thumma yafshul kaziba, thumma yafshul kazibu, sannan ƙarya za ta yadu, har zuwa ƙarshen wannan hadisin. Wannan riwayar tana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2165. Yanzu in ka ɗauki wannan hadisi na Sayyidina Umar kawai, a ce ma shi kaɗai muka samu, ya ishe ka ka gane wato aqidar salafus, aqidar Ahlus sunna na cewa ana bin as-salafus salih, ana bin magabata. Saboda me? Saboda wasiyar manzon Allah ce. Annabi ne ya bar wasiya, ya ce usikum bi ashabi, ina muku wasiya ku riƙe sahabbai, thumma alladhina yalunhum, sannan ku riƙe waɗanda ke biyo bayan sahabbai. Ashe kaga wasiyar manzon Allah ne. Ashe kai musulmi a yau, idan kai riko da sahabban manzon Allah, idan kai riko da tabi'ai, idan kai riko da tabi'ut tabi'ina, ka bi umarnin wa? Ka bi umarnin manzon Allah. To kaga kenan bin magabatan ƙwarai ya samu hujjar Alqur'ani, ya samu hujja ta gefen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Jabir bin Samura kenan. To sai kuma mutum na biyu shine Wasilatu bin al-Asqa'i, shi ma sahabi ne. Wasilatu bin al-Asqa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa la tazaluna bi khairin, ba za ku gushe ba kuna tare da alkhairi, ma dama fikum man ra'ani wa sahabani, in dai a tare da ku akwai wanda ya taba gani na kuma ya zauna da ni. Kaga kenan ba ma wato wasiyar kawai ba, Annabi yana cewa idan kuna son alkhairi to ku tabbata akwai sahabi a tare da ku. Idan aka ce akwai sahabin manzon Allah a cikin mutane, waɗannan mutane suna tare da alkhairi. Kaga shi ya kawo bayanin malaman suna da suke cewa su sahabban Annabi zaɓin Allah ne, Allah ne ya zaɓe su. Kamar yadda in ka zauna da Annabi kake samun alkhairi, haka in ka zauna da sahabin manzon Allah kana tare da alkhairi. Wannan kalma ce ta manzon Allah. Annabi ya ce la tazaluna bi khairin ma dama fikum man ra'ani wa sahabani. Matukar akwai wanda ya taba gani na, matuƙar akwai wanda ya taba zama da ni a tare da ku, to ba za ku gushe ba kuna tare da alkhairi. Da sai manzon Allah ya ce wallahi, kaga nan kuma sai da ya rantse. Manzon Allah ya ce na rantse da Allah, La tazaluna bi khairin, ba za ku gushe ba kuna tare da alkhairi, ma dama fikum man ra'a man ra'a wa sahaba man sahabani. Sai da manzon Allah ya rantse ya ce, na rantse da Allah ba za ku gushe ba kuna tare da alkhairi idan akwai wanda ya taba ganin wanda ya ga sahabi, wanda ya ga wanda ya zauna da ni. Kaga ba ma sahabin ba, da za ka ga wanda ya ga sahabin manzon Allah, to kai ma kana tare da alkhairi, saboda albarkan da Allah ya zuba ma rayuwarsu. Wannan yana sahihun Musnad, hadisi na 2213. Ibn Hajar ya tabbatar da isnadin hadisin yana da kyau a Fathul Bari, yana mujallal 6 shafin 735, hadisin Wasila. Wannan hadisin yake nuna wanda ya ga sahabin manzon Allah shi ma yana tare da alkhairi, wanda ya ga tabi'i ba ma sahabi ba shi ma yana tare da alkhairi. Ashe kaga annabi ya tabbatar da alkhairin sahabbai da kuma alkhairin tabi'ai. Ashe waɗannan su ya kamata a ce an yi koyi da su. Mutum na uku shine Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Hadisin sa yana kama da hadisin Wasil ibn al-Asqa. Annabi yake cewa tuba liman ra'ani. Manzon Allah ya ce kai ma dalla ga wanda ya taba gani na, wali man ra'a man ra'ani, ma dalla ga wanda ya taba ganin wanda ya taba gani na. Manzon Allah ya ce tuba liman ra'a man ra'a man ra'ani, kai ma dalla ga wanda ya taba ganin wanda ya taba ganin wanda ya taba gani na. Kaga uku kenan. In ka taba ganin annabi, annabi ya ce ma dalla da kai. In ka taba ganin wanda ya ga annabi, annabi ya ce ma dalla da kai. In ka taba ganin wanda ya taba ganin wanda ya taba ganin manzon Allah, manzon Allah ya ce kai ma madalla da kai. Saboda haka yasa zamanin tabi'ai idan suka ga sahabban manzon Allah, sukan yi riko da hannuwan sahabban manzon Allah suna sumbata, saboda fatan ko za su samu albarkan manzon Allah. Ana sumbatar hannun sahabi don fatan a dace da albarkan Allah Tabaraka wa ta'ala, domin duk hannun da ya taba manzon Allah babu shakka wannan hannu ana fatan akwai shi da albarka. To wannan hadisin na Anas yana silsilatu sahiha, hadisi na 2250 da 2254. Kaga ya nuna cewar ganin Annabi Muhammad shi kansa wata albarka ce mai girma. Mutum na huɗu shine Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya kawo hadisi wanda yake nuna falalar as-salafu salih, magabata na ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ce alan nasi zamanun, nan gaba wani zamani zai zo ga mutane, fa yaghzu fi amu minan nasi, idan za a tafi yaki, an shirya mayaka za a tafi yaki, sai a yi tambaya, fikum man sahaba Rasulallah, za a tambayi sojojin gaba ɗaya, shin a cikin ku akwai wanda ya taba zama da manzon Allah? Fa yaquluna, za su ce na'am, eh akwai mutum guda, akwai mutum guda. Kafin a tafi yaƙin, kwamandan zai tambaya, sojojin nan namu karkab akwai sahabi? Idan aka ce eh akwai mutum ɗaya, sai manzon Allah ya ce fa yuftahu lahum, idan an je yaƙin Allah zai ba su nasara, saboda wannan sahabin shi kadai. Summa ya ce alan nasi zamanun, manzon Allah ya ce to ana nan kuma za a kawo ga wani zamani, fa yaghzu fi amun minan nasi, za a samu, za a tura sojoji za su tafi yaki. Fa yuqalu, za a ce hal fikum man sahaba ashaba rasulillah? Wannan zamani an riga an san ba sauran sahabi, sahabbai sun riga sun kare. To amma idan za a tura sojoji sai a ce a cikin ku akwai wanda ya taba ganin sahabin manzon Allah, akwai wanda ya taba zama da sahabi? Fa yaquluna, za su ce na'am, eh akwai. Kaga an samu tabi'i kenan. Manzon Allah ya ce tabi'i ɗaya kurum, saboda an same shi a cikin sahabbai, a cikin sojoji. Manzon Allah ya ce fa yuftahu lahum, idan sun je yaƙin sai a ba su nasara. Suna tafiya yaƙin da su samu nasara. Me dalili? Saboda a cikin su akwai wanda ya taba zama da sahabin Annabi Muhammad, bai zauna da manzon Allah ba, amma ya zauna da sahabban manzon Allah. Albarkan da yake tare da shi, ta dalilin haka Allah zai ba su nasara. To sai Manzon Allah ya ce, summa ya'ti alan nasi zamanu, ana nan sai a zo wani zamani kuma babu sahabin, babu tabi'in. Fa yaghzu fi amu minan nasi, an hada sojoji za a tafi yaki, za a yi tambaya, hal fikum man sahaba man sahaba ashaba rasulillah? Mun san ba sahabi, mun san ba tabi'i, to shin akwai tabi'in tabi'i a sojojin nan? Kaga kenan akwai wanda ya taba zama da wanda ya taba zama da sahabin manzon Allah. Fa yaquluna, su ce eh na'am akwai. Kaga kenan tabi'in tabi'i idan an samu guda, idan sun tafi yaƙin, fa yuftahu lahum, sai Allah ya ba su nasara saboda wannan tabi'in tabi'i. To wannan hadisin ma yana gaban duk hadisan da muka karanta. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, babu fada'ili ashabin nabi, babi game da falalar sahabban Annabi Muhammad. Shine hadisi na 3449, yana Sahihu Muslim, babu fadli sahaba radiyallahu ta'ala anhu, thumma alladhina yalunahu, thumma alladhina yalunahu. Saboda haka al-Imam Muslim ya aje shi a babi wanda yake nuna falalar sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Shine hadisi na 2532, wanda a riwaya ta al-Imam Muslim Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya'ati alan nasi zamanun, ana nan wani zamani zai tawo ga mutane, yub'asu fihim minhumul ba'su, za a shirya sojoji da za a tura yaki. Fa yaquluna, za su ce unzuru hal tajiduna fikum ahadan min ashabin nabi. Kafin a tafi yaƙin za a ce to a dubi sojojin nan ko dai akwai sahabi. Fa yujadu rajulu, za a samu mutum ɗaya, fa yuftahu lahum bihi. Kaga wannan riwaya ta fito da bayanin a karara. Manzon Allah ya ce za a ba su nasara ta dalilin wa? Ta dalilin wannan sahabi guda, soja ɗaya. Thumma yub'asu al-ba'su sani, sai a tura wata tawaga kuma ta mayaka kashi na biyu. Fa yaquluna, kafin su fita za a yi tambaya, hal fikum man ra'a ashaban nabi, shin a cikin ku akwai wanda ya taba ganin sahabban Annabi Muhammad? Fa yuftahu lahum bihi, idan an samu mutum guda ta dalilin sa Allah zai ba su nasara. Thumma yub'asu al-ba'thu salisu, za a sake tura sojoji kashi na uku. Fa yuqalu, za a ce unzuru hal tarawna fihim man ra'a man ra'a ashaban nabi, ku duba cikin sojojin nan ko za a samu wanda ya taba ganin wanda ya ga sahabban manzon Allah. Thumma yakunu al-ba'su ar-rabi, har akai ga lokacin da za a tura sojoji kashi na huɗu. Fa yuqalu, za a ce unzuru hal tarawna fihim ahadan ra'a man ra'a ahadan ra'a ashabun nabi, shin za a samu wanda ya taba ganin wanda ya ga wanda ya ga sahabban manzon Allah? Fa yujadu rajul, idan an samu mutum, fa yuftahu lahum bihi, Allah zai ba su nasara. Wato wannan hadisin sai ya zama shi yake tabbatar mana albarkan alqurunus salasa. Riwaya ta al-Imam Muslim yana nuna cewa alqurunul arba'a, waɗannan karnoni guda huɗu ne: sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in da kuma malaman farko zamanin su al-Imam Malik. To in ka dubi bayanin Ibn Hajar game da wannan hadisi, ya ce wallahi wannan mu'jiza ce ta manzon Allah, wannan mu'jiza ce. Yanzu in ka dubi yadda duniya take, za ka ji ana cewa akwai musulmai a China, akwai musulmai a India, akwai musulmai a Rasha, akwai musulmai arewacin Afirka, wani misali su Morocco, su Algeria, su ina ne. Kai kana tsammanin a wani lokaci aka kai musuluncin? Waɗannan ƙarnoni ukun ne suka yi aiki. Waɗannan ƙarnoni ukun su suka yi wannan aiki. Daga wannan lokacin abin ya tsaya cik, an riga an gama. Saboda haka in kake kana duba Rasha, musulunci ya daɗe a Rasha kafin ya iso nan Najeriya, kafin ya iso Afirka. Musulunci ya daɗe a Rasha tun zamanin sahabban manzon Allah. Ba sa tsoron kowa sai Allah. Saboda haka duk inda suka dosa Allah yana ba su nasara, duk inda suka tinkara. Haka Ibn Hajar ya faɗa, wa qad waqa'a kullu zalika fi ma madha. Ibn Hajar ya ce duk wannan abin ya auku a zamanin da, abin ya auku.
Zamanin sahabbai, tabi'ai, tabi'in tabi'ai, kaga waɗannan karnoni guda uku su suka yada musulunci gaba ɗaya duniya. Sai Ibn Hajar ya ce wan qata'atil bu'uth an biladil kuffari fi hadhihi al-a'sari. Daga lokacin da waɗannan karnoni uku suka wuce, to shikenan kuma sai jihadi ya katse, magana ta ƙare. Don haka da an samu waɗanda ma suka kai rabin ƙoƙarinsu, da a duniya yau babu kafiri. Rabin ƙoƙarinsu ba a samu ba, saboda albarkan da Allah ya zuba ma rayuwarsu. Allah ka samu iya koyi da su. Waɗannan su ake kira as-salafu salih. Allah ka samu iya koyi da su. Kamar a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 20, shafin 294, Ibnu Taymiyya ya dubi hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, shine wanda muka karanta na ƙarshe, wanda shine yake muttafaqun alai. Sai ya ce hadha yadullu ala shay'ain. Wannan hadisi yana nuna abubuwa guda biyu. Ala anna sahiban nabi huwa man ra'ahu mu'minan bihi. Annabi yana nufin cewa sahabinsa shine mutumin da ya taba ganinsa kuma yayi imani da shi. Wa in qallat suhbatuhu, koda kuwa bai daɗe tare da manzon Allah ba. Wata annabi yana nufin cewa in dai ka taba ganinsa, ko da na sakan guda ne ko minti ɗaya ka zauna da shi, ko da ganinka da shi bai wuce kiftawar ido ba, amma kun yi zamani tare, ba a mafarki ba, ba wai ganin annabi a mafarki ba, don har yanzu ana ganin manzon Allah a mafarki. Ana nufin ka ga annabi kiri-kiri, ganinka da manzon Allah ko da a ce na kiftawar ido ne, to Allah zai sa maka albarka. Inda za a tafi yaƙi da kai, wannan yaƙin ba za a yi nasara a kanku ba. Inda za a tafi yaƙi da ku, ka duba albarkar da Allah ya sa ma rayuwar manzon Allah. Haka saboda haka yasa idan za a tafi yaƙi sai a tambaya, shin a cikin ku akwai wanda ya taɓa gani? Ai ba a ce ma zama da shi ba. Waye sahabi? Sahabi shine wanda ya ga manzon Allah, ya zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam ko da kiftawar ido ne, kuma ya mutu yana musulmi, to wannan sahabi ne. Amma idan bai mutu yana musulmi ba, wannan kuma ba a ce mai sahabi. Inda akwai irin su Abu Jahal, Abu Lahabi da sauransu, wanda sun ga manzon Allah sun mutu kafirai. Ba su ake magana ba. Wanda ya ga annabi Muhammad, ya yi imani da manzon Allah, ya bar duniya yana musulmi, wannan mutumin sahabi ne. Wannan shine abin da a'immatul hadith suka tabbatar, kamar al-Imam Ahmad da sauran malamai. Al-Imam Malik yana cewa man sahiba Rasulallah sanatan aw shaharan aw yawman aw ra'ahu mu'minan bihi. Idan mutum ya ga manzon Allah tsawon shekara guda yana tare da annabi, ko wata guda ko rana ɗaya, ko ya gan shi da yana imani da annabi, ba wai daga baya ya musulunta ba, fa huwa min ashabin lahu, yana cikin sahabban manzon Allah. Fa huwa min ashabihi lahu min as-suhba bi qadari zalika. Gwargwadon dadewarka da manzon Allah, gwargwadon martabar da kake samu. Me ya dalili? Saboda waccan aya da Allah yake cewa as-sabiquna al-awwaluna. Kaga Allah sai ya fara nuna waɗanda suka fi dadewa, waɗanda suka musulunta na farko, darajar su ita ce farko. Ashe kaga ba zai yiwu mutum ya musulunta yana tare da manzon Allah amma bai daɗe irin sayyidina Abubakar ba, sannan a ce ya samu daraja irin ta sayyidina Abubakar, ba zai yiwu ba. Daɗewarka a musulunci yana baka daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa Allah ya fara da su wasabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga musulunta na farko. Ashe kaga daɗewar mutum a musulunci yana da wata falala. Al-Imam Malik ya bayyana wannan, yana cewa walau sa'atan, ko da sau na awa guda ne zamanka da manzon Allah, babu shakka kana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad bayyana fi hadha alhadith anna hukma as-suhba yata'allaqu biman ra'ahu mu'minan. Ana la'akari ne da idan mutum ya ga annabi yana da imani, a wannan lokaci ake cewa sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la budda min haza. Wa fi tariqi sani li Muslim dhakara arba'ata quruni.
Shine Ibn Taymiyyah ya ce to in ka dubi hadisin Abu Sa'id al-Khudri, a riwaya ta al-Imam Muslim an samu karni guda huɗu. Wannan dalilin yasa zaka ga wasu malaman sunna suna aje as-salafu salih, magabatan ƙwarai, sai a ce sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, sai kuma waɗanda suka biyo bayan tabi'ut tabi'ina, wannan karni guda huɗu, saboda riwaya da ta zo a Sahihu Muslim. To sai hadisi na ƙarshe shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun, wani zamani zai zo ga mutane, ya kharujul jaishu, sojoji za su fita yaki, fa yuqalu, za a yi tambaya, hal fikum ahadun min ashabi Muhammadin, shin a cikin ku akwai wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad? Fa yatlubunahu, za a yi ta nema, fala yajidunahu, ba za a samu ba. Thumma yakhruju al-jayshu fa yuqalu, za a ce hal fikum man ra'a ahadan min ashabi Muhammadin, shin akwai wanda ya taba ganin wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad? Fa yatlubunahu fala yajidunahu, ba za su samu ba. Falau kana ahadun, shine sai manzon Allah ya ce falau kana ahadun min ashabi wara al-bahari la'atauhu. Manzon Allah ya ce da a ce za su samu labari a bayan tekun duniya za a iya samun sahabi guda ɗaya, manzon Allah ya ce mutanen za su tafi wannan gurin, komai wahalan nisa, komai wahala, komai nisan tafiya sai an tafi, domin ana fatar idan an samu sahabin manzon Allah wannan yaƙin za a yi nasara. Wannan yana riwaya ta al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba, al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili bi isnadin hasanin, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari a mujallal na 5 shafi na 7. To wannan yana nuna cewar rayuwar sahabi tana da tsada ƙwarai ga masu imani. Idan masu imani sun san cewa akwai wani sahabi a bangon duniya, manzon Allah ya ce to za su tafi wannan bangon duniya don neman sa, saboda fatan su samu albarkan da Allah maɗaukaki ya sa a rayuwar shi. Allah maɗaukaki ya samu iya koyi da su. To sai mu ci gaba da karatu, shine hadisi na 181. Wa qala li Mu'azin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa Mu'az ibn Jabalin, bima taqdi? Mu'az ibn Jabal yana cikin waɗanda manzon Allah ya zaɓe su ya tura su shugabanci a yankin Yaman. To lokacin da Mu'az zai tafi, sai Annabi yake tambayansa da me zaka yi hukunci? Qala, sai Mu'az ya ce bi kitabillahi azza wa jalla. Idan na tafi Yaman zan yi hukunci ne da littafin Allah mabuwayi mai ɗaukaka. Qala, sai Annabi ya ce fa in ja'aka ma laysa fi kitabillah, idan aka samu wata matsala ta zo gabanka a matsayinka na shugaba, wannan matsalar babu bayanin ta a littafin Allah. Qala, sai Mu'azu ya ce bi sunnati rasulillah, zan yi aiki da sunnar Manzon Allah. Qala, sai Annabi ya ce fa in ja'aka ma laysa, ya ce fa in ja'aka ma laysa fi kitabillahi wala sunnati rasulillah, idan matsala ta zo maka, matsalar da babu hukuncin ta a littafin Allah, babu hukuncin ta karara a sunnar Manzon Allah, yaya za ka yi? Faƙala, sai ya ce bima qada bihi salihun, zan yi aiki da abin da mutanen ƙwarai suka yi hukunci. Sun maƙala ba'adu ajtahidu wa ushawiru, sannan sai ya ce bayan haka sai in dage in yi aiki da fahimta ta kuma in nemi shawarar malamai. Kaga Annabi yana tambayar sa yaya za ka yi, me tsarin alƙalanci, ya za ka yi alƙalanci? Mu'azu bin Jabalin yake cewa ga yanda zan yi hukunci na idan aka zo min da wata matsala, to da farko zan fara duba littafin Allah, idan akwai hukuncin ta shikenan, idan babu a littafin Allah sai in koma ga sunnar Manzon Allah, idan babu bayanin karara a littafin Allah da sunnar Manzon Allah sai ce zan yi aiki da abin da salihai suka hukunta, abin da wasu malamai suka yi hukunci, ya ce sai ya aiki da irin wannan hukunci. Ya ce sun makala ba, ya ce to ba idan kuma aka rasa, dan ana iya samun matsala ta zo gaban alkali, matsalar da babu misalin ta gaba ɗaya, babu hukuncin misali karara ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah, sannan babu Irin wannan hukunci da aka taba yi. To shine sai Mu'azu ya ce ajtahidu, zan dage mafahimta ta, wato zai aiki da basirar shi yayi hukunci, wa ushawir, kuma zai yi shawara ga wasu masana kafin ya hukunta abin da shawara ta kama shi. Asali hadisin yanda ya taho an Mu'azin, wannan hadisin yana littafai kamar Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Darimi, Musnadul Imami Ahmad. Hadisin yana da riwayoyi daban-daban. Hadisin yanda ya taho, Mu'azu ya ba da labari ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma ba'asahu, a lokacin da annabi ya tura shi Yaman a matsayinsa na shugaba da shi da Abu Musa al-Ash'ari, kala sai ya ce masa kaifa taqdi, yaya za ka yi hukunci Mu'azu? Kala sai ya ce aqdi bima fi kitabillah, zan yi hukunci da abin da ya zo a cikin littafin Allah. Kala sai annabi ya ce fa in ja'aka amrun laysa fi kitabillah, idan al'amari ya zo maka wannan al'amarin babu shi a littafin Allah, wato babu bayanin sa karara a littafin Allah. Kala sai ya ce aqdi bi sunnati rasulillah, zan yi hukunci da sunnar Manzon Allah. Kala sai ya ce fa in lam takun sunnatun min rasulillah, idan ba a samu wata sunna daga manzon Allah da ta yi bayanin wannan hukunci ba fa. Kala sai Mu'azu ya ce ajtahidu ra'ayi, zan dage mafahimta ta, zan dage in yi aiki da fahimta ta. Kala sai annabi ya ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillah bima yurdi Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce na gode ma Allah wanda ya datar da ɗan saƙon manzon Allah, ya datar da shi ga abin da manzon Allah ya yarda da shi. Wato annabi ya yi ma Allah godiya saboda Mu'azu wannan amsa da ya bayar ta dace da abin da shi annabi ya yarda da shi. To wannan hadisin yana da rauni, yana da rauni, yana da'if Sunan Tirmizi hadisi na 326, yana da'if Sunan Abi Dawud hadisi na 3591, yana silsilatu da'ifa hadisi na 881. Ta akwai malaman da suke ganin ma'anar hadisi sahihun, ai ma'anar hadisin ta inganta. To wannan in ka dubi silsilatu da'ifa yanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani yake martani, yana cewa wannan hadisin tsarin sama bai inganta ba. Me yasa? Saboda in ka dubi yadda hadisin ya zo da bayani, kai ka sani ba haka ya kamata a yi aiki da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah ba. Misali, idan matsala ta zo baka, me za ka yi? Sai ce zan dubi Alƙur'ani. Kaga kenan babu ruwansa da sunnar Manzon Allah. Zai duba Alƙur'ani, idan ya ga amsa ba sai ya nemo sunna ba, sai ya aiki da wannan. To aiki da Alƙur'ani kai tsaye ba tare da waiwayar sunnar Manzon Allah ba ɓata ne. Don mutumin da zai riƙe Alƙur'ani kaɗai a matsayin ya ishe shi, domin abin da hadisin yake ishara da shi kenan, kaga in ya samu amsa a cikin Alƙur'ani ba ma sai ya waiwaya ma sunnar Manzon Allah ba. To wannan ba daidai ba ne. Abinda musulunci ya tabbatar mana, haza tafriqu bainahuma mimma la yaqulu bihi muslimun. Bambanta Alƙur'ani da sunna bai dace da musulmi ba. Da Alƙur'ani da sunna ana aiki da su ne gaba ɗaya, ba wai a ce za a ɗauki Alƙur'ani a bar sunna, sai idan ba a samu amsa a cikin Alƙur'ani ba sannan a dawo ga sunnar Manzon Allah, ba haka ba ne. Balil wajib an nazaru fil kitabi was sunnati ma'an. Me ya kamata idan matsala ta taso? A dubi Alƙur'ani. Idan an dubi Alƙur'ani ba za a yi hukunci ba sai an koma ga sunnar Manzon Allah. Me yasa? Saboda sunna ke fassara Alƙur'ani. Idan ka ce za ka ɗauki Alƙur'ani kaɗai ka yi aiki da shi ba tare da waiwayan sunnar Manzon Allah ba, babu shakka mutum zai halaka. Wannan shi ya hallaka alkhawarij, babu ruwansu da hadisin manzon Allah. Saboda haka idan an ɗauki Alƙur'ani kawai, idan ga bayanin da ya zo a cikin Alƙur'ani ya ishe su, ba za su dubi sunnar Manzon Allah ba. To babu shakka wannan kuskure ne. Domin me? Inna sunnata tubayyinu mujmal alquran. Duk abin da Alqur'ani ya taho da shi a dunkule, sunnar Manzon Allah ita ke warware shi.
Idan Allah madaukake ce ku tsaye da sallah, sunnar Manzon Allah sai ta yi bayanin ga yanda ake sallah. Sunnar Manzon Allah ita za ta gaya maka rakawo'in, ita za ta gaya maka lokutan sallan, bayani filla filla, yanda za a yi alwala, yanda za a yi wanka, sai ka dawo ga sunnar Manzon Allah. To kaga kenan za ka yi aiki ne a lokaci ɗaya da Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka akwai littafin da shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta mai suna Manzilatu Sunnati fil Islam. Sunan littafin kenan. In ka dubi wannan zaka gane ainihin aqidar salaf ta yanda ake aiki da Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Ba yadda za a yi ka ce ka riƙe Alqur'ani ka bar sunnar Manzon Allah, ko ka riƙe sunnar Manzon Allah ka bar Alqur'ani, sai dai ka hada Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على Malami ya ce falladina balagul ummata anin nabi, waɗanda suka isar ma al'umma, waɗanda suka isar da addinin nan ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, anin nabi, suwaye suka isar da saƙon Annabi zuwa ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce ashabu, su ne sahabban manzon Allah. In ba don sahabban Annabi ba, da ba mu san waye manzon Allah ba. Su suka isar mana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alladhina ashara ilaihim, waɗannan sahabbai kuma Annabi shi yayi ishara da su, Annabi shi yayi ishara da sahabban. Ai kaga kamar hadisai da muka karanta, manzon Allah shi yake mana ishara, har ma yana cewa na muku wasiya ku riƙe sahabbaina. Kaga Annabi ya mana wasiya, don haka ishara yayi. Su waɗannan sahabbai kuma su suka isar mana da saƙon Allah da yafi da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wa amara al-ummata bi ta'atihim, kuma Annabi yayi umarni ga al'ummarsa su yi biyayya ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Walam yamut Kabiru ahadin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wato babu mafi yawan sahabbai da ya kasance sun bar duniya hatta ishara ila man ba'dahu min ashabihi, face zaka samu waɗannan sahabbai suna ishara ga waɗanda ke bayansu. Yushiru ba'dhum ila ba'd, zaka samu wannan sahabi yana ishara ga wancan sahabi, haka sahabbai suke ta yi. Wannan sahabi zai maka ishara da wancan sahabi, mithlu Ibn Abbas, kamar Abdullah ibn Abbas, Ibn Umar, Abdullah ibn Zubair wa nahwihim, wa mislu akabir tabi'in, haka nan misalin manyan tabi'ai. Ya ba da misali mislu Sa'id ibn Musayyab, kamar Sa'id ibn Musayyab, Alqama, Al-Aswad, ga Masruq wa nudhara'ihim da sa'o'insu, wa mithlu Tawus wa Mujahid wa Ata, kamar misalin al-Imam Tawus da Mujahid bin Jabr da Ata bin Abi Rabah, wa Sha'bi wal Hasan al-Basri wa Ibn Sirin. Waɗannan duk tabi'ai ne, wa nuzara'ihim da sa'o'insu, wato waɗanda suka yi zamani ɗaya tare. Wa yushiru nabi ila ashabihi, saboda ka Annabi yayi ishara ga sahabbansa radiyallahu anhu, Allah ya kara musu yarda. Wa ashabuhu, su kuma sahabbai fa sun yi ishara ila tabi'ina, a riƙe tabi'ai. Kaga shi Annabi yayi mana ishara da cewa mu riƙe sahabbai, sahabbai suka yi ishara da cewar a riƙe tabi'ai. Wa tabi'una, su kuma tabi'ai fa suka yi ishara da cewar ila tabi'i tabi'in, su yi riko da tabi'in tabi'ai. Sai ce kazalika, to haka addini ya ta tafiya. Da farko Allah shi ya mana umarni mu bi Annabi Muhammad. Manzon Allah fa yayi umarni a bi sahabbai, sahabbai suka yi umarni a bi tabi'ai, tabi'ai suka yi umarni a bi tabi'ut tabi'ina. Kazalika yushiru al-awwalu ila al-akhiri, haka da ka samu na farko yana ishara ga na ƙarshe. Wa yantahilu al-akhiru al-awwala, za ka samu na ƙarshe yana danganta kansa da na farko. Haka ake ta tafiya. Idan aka ce yantahilu, yantasibu, Yantasibul akhiru al-awwala, zaka samu na baya yana danganta kansa ga na farko. Saboda haka yasa kaji ake kiran aqidar cewa aqidar salafus salihi, aqidar magabata. Kullum fatar mu ita ce mu kasance muna danganta kawunan mu da sahabban manzon Allah. Wannan fatar kowa kenan. Shine sai ya ce to la yazalu kazalika, haka zai yi ta tafiya hatta taquma sa'atu, har sa'ar ƙarshen duniya za ta tsaya. Haka zai ta tafiya. Allah ka sa muna kan wannan tafarki. Saboda haka kai ma na yau, wa ya kamata ka bar wasiya? Ya kamata ka bar wasiya a yi riko da me? Tafarkin sahabban manzon Allah. Wannan wasiya haka yi ta tafiya, kamar yadda annabi ya yi wasiya, mun karanta a hadisi a ɗazu, manzon Allah ya ce ina muku wasiya da sahabbai. To haka nan sahabbai suka yi wasiya a yi rikon tabi'ai, tabi'ai suka yi wasiya a yi rikon tabi'ut tabi'in, haka yake ta tafiya. Ya ce wa fil hadis, ya zo cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, la tazalu ta'ifatun min ummati, wata jama'a daga cikin al'ummata ba za ta gushe ba, alal haqqi, suna kan gaskiya, zahirina, kuma suna nasara, hatta la yadurruhum man khalafahum, don wani ya saba musu wannan baya cutar da su, don wani ya saba musu wannan baya cutar da su. Fayushiru al-awwalu ila al-akhiri, kaga kenan na farko yana ishara ga na ƙarshe, wa yantahilu al-akhiru al-awwala, na ƙarshe yana ƙoƙarin danganta kansa ga na farko. Milladun Adam, haka addinin ya kasance tun daga zamanin annabi Adam alaihi salam ila Muhammadin, har zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ce ashe hatta annabawa haka ne, har annabawa haka suke. Annabi Adam zaka samu yayi ishara, yayi wasiya ga wani annabi. Idan wancan annabin ya zo, yana ƙoƙarin ya danganta kansa ga annabi Adam. Idan ya zo ana cewa kaifa, sai ya ce ai addini na da annabi Adam ɗaya ne. Kaga na baya yana danganta kansa ga na farko, na farko yana barin wasiya a yi riko da wanda zai zo a bayansa. To haka addinin ya kasance har zuwan zamanin manzon Allah. Ya ce thumma ashara nabiyyu ila ashabihi, to sai kuma da annabi ya bayyana, manzon Allah yake ishara ga sahabbai, wa ashabu ila tabi'in, sahabbai suka yi ishara ga tabi'ai, wa tabi'una ila man ba'dahum, tabi'ai suka yi ishara ga waɗanda za su zo a bayansu, hatta balaga daharana haza, har ya iso zamanin mu ɗin nan. Yace wa kazalika, kuma haka zai ta ci gaba. Kar ka ɗauka ya kare kenan. A'a, aqidar sunna bata kare ba a yau. Wa kazalika hatta yabluga sa'ata, haka zai ci gaba har sai sa'ar ƙarshen duniya ta tsaya. Saboda haka ba a rasa aqidar sunna a doron ƙasa har zuwa tashin kiyama. Yace wannan tsarin dai shine yushirul awwalu ila al-akhiri, na farko yayi ishara ga na ƙarshe, wa yantahilu al-akhiru al-awwala, na ƙarshe yayi ƙoƙarin danganta kansa da na farko, wa yusaddiqu ba'dhum ba'dha, sashi yana gaskanta sashi, dinan qayyiman zahira, addini tsayayye sannan mai samun nasara. Idan aka ce zahiran ana nufin mai samun nasara. Shi yasa annabi ya ce zahiri na a wancan hadisi, wato yana nufin suna samun nasara. Qala azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya faɗa a suratul Tauba aya ta 33, Allah ya ce li yuzhirahu ala dini kullihi, lallai ne Allah sai ya rinjayar da musuluncin nan akan duk wani addini. Wannan ya zo a suratul Tauba, ya zo a suratul Safi. Li yuzhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allah sai ya bayyana wannan tafarki na manzon Allah, Allah sai ya bayyana shi akan duk wani addini. Allah ka samu ta akan wannan tafarki. Fa azhara Allahu azza wa jalla dinahu bihim, saboda haka sai Allah ya bayyana addininsa ta dalilin waɗannan mutane fi kulli zamanin, a kowane zamani, yanqulu ba'dhum an ba'd, sashi na ɗauko ilimi daga sashi. Mislu Ahmad bin Hanbal, kamar yadda al-Imam Ahmad bin Hanbal Ya ɗauki ilimi an Yahya bin Sa'idin, ya karbo hadisi Yahya bin Sa'idin al-Umawi. Al-Imam Ahmad ya karbo hadisi daga Yahya bin Sa'idin al-Umawi, shi kuma fa an Ayyub as-Sakhtiyani. Shi kuma Yahya bin Sa'idin ya karbo hadisi daga Ayyub as-Sakhtiyani, shi kuma Ayyub as-Sakhtiyani an Muhammad bin Sirin, shi kuma Muhammad bin Sirin fa an Ibn Umara, Abdullah bin Umar. Kaga addinin daga wannan sai wannan, daga wannan sai wancan. Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Shi kuma Abdullah bin Umar fa anin nabiyyi, ya karbo addinin daga Annabi Muhammad. Saboda ka addinin tafarkin sunna tafarki ne wanda yake wato akan tsari. Wane ya karbo daga wane, wane ya ji daga wane, wane yana bin tafarkin wane har da isa ga manzon Allah. Sai sake ba da misali, ya ce wa mislu, sannan kamar misalin Waki'u, haka ne ko? Waki'u bin Jarrah, misalin Waki'u bin Jarrah an Sufyan bin Uyayna, Sufyan sauri ya karbo daga Sufyan sauri an Mansur bin al-Mu'tamir as-Sulami, shi kuma fa ya karbo an Ibrahim, shine Ibrahim an-Nakhai, shi kuma ya karbo fa an Alqamata bin Qais an-Nakhai, almajirin Abdullah bin Mas'ud. Shi kuma Alqama ya karbo daga wa? Yace an Abdullah, yana nufin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Shi kuma Abdullah bin Mas'ud fa ya karbo daga wa? Anin nabiyyi, daga Annabi Muhammad. Saboda ka kowane sahabi kabi zaka samu da almajiransa, kuma kowace magana dai ana danganta ta ne ga manzon Allah. To wannan shine tsarin tafarki na as-salafus salih. Ya sake kawo misali kuma ya ce wa mislu Malikin, kuma kamar misalin al-Imam Malik. Shi kuma al-Imam Malik ya karbo ilimi daga wa? An Zuhri, ya karbo daga al-Imam Zuhri, shine Muhammad bin Muslim ibn Shihab. Shi kuma al-Imam Zuhri ya karbo daga wa? An Sa'id ibn al-Musayyab. Shi kuma Sa'id ibn al-Musayyab ya karbo daga wa? An Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit sahabin manzon Allah. Shi kuma daga wa? Yace anin nabiyyi, shi ma ya karbo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato aqida sunna, duk wani malami idan ka sa shi a gaba zaka ga iliminsa yana danganta shi ne ga manzon Allah. Sai sake kawo misali, ya ce wa mislu Sufyan bin Uyaynata, shi kuma ya karbo an Amr bin Dinar. Amr bin Dinar ya karbo an Ibn Abbasin, Abdullahi bin Abbas, sahabin manzon Allah radiyallahu anhu. Shi kuma fa anin nabiyyi, ya karbo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So duk wata hanya da ka ɗauka ta malamin farko za ta dire ka ga manzon Allah. Sai ya ce fa kullu haula'i, kaga duk waɗannan malamai fi zamanihim, a zamaninsu, wa nuzara'ihim, da sa'o'insu, fi zamanihim, a wancan zamani nasu, qad ashara an-nabiyyu ila al-awwal minhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ga na farko daga cikin su, wa ashara al-awwal ila al-akhir minhum, na farko yana ishara ga na ƙarshe. La yazaluna kadhalika, ba sa gushewa akan haka, la yazaluna kadhalika ila akhir al-amri, har zuwa ƙarshen al'amari. Faman akhadha an haula'i al-isaba, duk wanda ya ɗauki iliminsa daga waɗannan mutane kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal, Sufyan bin Uyayna, al-Imam Malik, Waki' bin Jarrah ko al-Imam Shafi'i, idan dai waɗannan salaf su ne ka ɗauki ilimin ka daga wurinsu, ya ce fi kulli zamanin, a kowane zamani, saboda ka kar ka ɗauka ko akwai zamanin da riko da aƙidar salaf yana tsufa, la, a kowane zamani ka ɗauki iliminka daga waɗannan malamai, wa amila bima amaru, ka yi aiki da abin da suka yi umarni, wa lazimahu, kuma mutum ya lizimci wannan abin da malaman suka karantar, faqad lazima sunnata insha Allah. To babu shakka ka yi riko da sunnar Annabi Muhammad, sai ce insha Allah ana fatan haka, saboda wannan shine tsarin sunna.
Don mutumin da zai ɗauki karatu a ce ai an dire wannan karatun, an dire shi ga manzon Allah, to kaga ya gwada cewa wannan tafarki ne na ƙwarai, shine tafarkin Ahlus sunnati wal jama'a. To nan sai ya kawo babi na gaba wanda yake tabbatar maka kuma mataki na sama. Idan aka ce daga kan annabi sai sahabbai, daga sahabbai tabi'ai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, kaga kenan waɗannan su ne a salaf. To shi kuma annabi ta sama fa, yana so ya tabbatar ma da aqidar salaf, aqidar Ahlus sunna. Daga kan annabi ba shine masomi ba ai. To shine sai ya kawo wannan babi fi zikri maji'i Jibrila alaihi salam. Ai mala'ika Jibrilu ne yake zuwa bil wahayi, da wahayi, wa ma yalqahu rasulullahi min shidda, da irin wahalar da annabi yake samu inda nuzulil qur'an, inda tanzilil qur'an, a lokacin da ake saukar masa da alqur'ani. Wato ya nuna cewar shi kansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai ta hanyar da ya samu shiriyar Allah. Wace hanya? Zaka ce ta mala'ika Jibril. Kaga kenan za a kai ƙarshe, aqidar Ahlus sunna aqida ce daga wajen wa? Daga Allah, ba wai daga annabi Muhammad kadai ba, daga Allah. Ai an gaya maka daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai, sahabbai, tabi'ai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. To shi annabi fa, to shine sai ya ce to shi kansa manzon Allah ba shi ya kirkiro ba, shi ma annabi ya samu ne daga mala'ika Jibril, kuma ba zaɓinsa ba ne, saboda har ma annabi yana wahala idan wahayi ya zo masa. Sai ya kawo hujjoji na ayoyin Alƙur'ani. Qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Qiyama, la tuharrik bihi lisanaka, ka daina motsa harshenka ta karatun Alƙur'ani, li ta'jala bihi, dan ka gaggauta ɗaukan Alƙur'ani. Inna alaina jam'ahu, aikinmu ne mu tattara Alƙur'ani gare ka, wa ƙur'anahu, kuma mu sa ka iya karatun Alƙur'ani ɗin. Allah shi ya faɗi wannan. Ashe kaga kenan annabi ba shi ya tsara abin ba. Wato ana baka bayanin cewa annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma shiriyar ya same ta ne daga Allah. A suratu Taha aya ta 114, wala ta'jal bil qur'an, kada ka gaggauta karatun alqur'ani, min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, tun kafin a karasa wahayinsa gare ka. Wa qul, ka riƙa cewa, rabbi zidni ilma, ya Allah ka kara min ilimi. Kai dai abin da zaka ringa faɗa kenan. A suratul Muzammil, a suratul Muzammil Allah madaukake ce ma annabi, warattilil qur'ana tartila, warattilil qur'ana tartila. Abdullah bin Abbas yana cewa bayyinhu bayanan, ka karanta alqur'ani a cikin tsanaki. Wato at-tabyinu la yatimmu bi an ya'jala fil qur'an, gaggauta karatun alqur'ani ba shi da kyau, saboda haka yasa Allah ya hana annabi Muhammad. Wannan kalma na rattilil qur'ana tartila da ake umarni ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana hana shi gaggauta karatun alqur'ani, ana hana shi gaggauta karatun alqur'ani. Kada yi fassaran Abdullah bin Abbas. Saboda haka sai ya dace da waɗancan ayoyi na farko inda yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, an hana manzon Allah gaggawan karatu. Nan ma a suratu Taha, la ta'jal bil qur'an, kar ka gaggauta karatun alqur'ani. Allah ya ce rattilil qur'ana tartila. Me yake nufi? Iqra al qur'ana qira'atan bayyana, ka karanta alqur'ani karatu mai bayani. Idan aka ce rattilil qur'an, ka karanta alqur'ani. Idan aka ce tartilan, karatu mai bayani. Yaya karatu yake da bayani? Malamai suka ce idan ka karanta alqur'ani harafi harafi, to zai zama karatunka yana fitowa da bayani. Saboda haka manzon Allah idan yana karatun alqur'ani, kamar yadda matansa suka faɗa, za ka iya gane kowane harafi. Saboda haka sai ya dace da umarnin da Allah ya masa a suratul Muzammil, rattilil qur'ana tartila, ka karanta alqur'ani ta yanda karatun naka ma bayani ne. So idan annabi yana karatun alqur'ani, Babu shakka yana yin sa a hankali ta yanda yana fitar da kowane harafi da kuma hukuncin da Allah Maɗaukaki ya tsara. To sai ya kawo misali da aya ta 6 ta Suratul A'la. Allah ya ce, "Sanuqri'uka fala tansa," za mu karantar da kai ba za ka iya mantawa ba. Waɗannan ayoyi ya ba mu misali ne don ya nuna maka annabi ba shi ya tsara Alƙur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya tsara Alƙur'ani ba. In kana karanta Alƙur'ani za ka yi karo da waɗannan ayoyi. Waɗannan ayoyi suna tabbatar maka shi kansa manzon Allah samun Alƙur'ani yayi, ashe ba shi ya tsara ba. To sai kawo kuma hujja ta hadisi. أخبرنا أحمد بن عبد الرحمن، أخبرنا أبو بكر بن مردويه، حدثنا عبد الله بن محمد بن عيسى، حدثنا عبد الله بن محمد بن النعمان، حدثنا زيد بن عوف، حدثنا أبو عوانة. أبو عوانة shine الوضاح بن عبد الله اليشكري، Allah ya musu rahama. To sai ya ce an Musa bin Abi Aisha, an Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Abbas yana fassara waccan aya da muka karanta, Suratul Qiyama, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada ka riƙa motsa harshenka saboda ka gaggauta karatun Alƙur'ani. Ƙala Abdullahi ibn Abbas sai ya ce, kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yu'aliju, yana wahala, wato yana samun tsanani, shine wahala. Ainihin yu'aliju, almu'alaja muhawala ce lishai'i wal mashaqqa fi tahsili. Wato annabi yana samun wahala. Yu'aliju min at-tanzili shidda, manzon Allah yana samun wahala ta wajen saukan Alqur'ani gare shi. Abdullahi bin Abbas shi yake faɗin wannan. Fakana yuharriku shafatai, saboda haka sai manzon Allah yana motsa leɓansa, yana motsa labbansa. Akwai wata riwaya da take nuna yana motsa harshensa, dan riwaya ta zo kashi biyu. Yana motsa harshensa da sauri. Faqala Ibnu Abbas, sai Ibnu Abbas radiyallahu anhu ya ce, ana uharrikuha, ni ina motsa leɓe na, kama uharrikuha laka, ina motsa maka leɓɓana, kama ra'aitu Rasulullahi yuharrikuhuma, kamar yanda na ga manzon Allah yana motsa nashi leɓe. Abdullahi bin Abbas yana ba da labari. Abdullahi bin Abbas sahabin manzon Allah ne. Wato yana fassara wannan aya ta Suratul Qiyama, aya ta 16, inda Allah yake hana annabi ya gaggauta karatu. To shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce, babu shakka idan Alqur'ani ya sauko ga manzon Allah, annabi yana samun wahala. Manzon Allah yana samun wahala, saboda haka sai annabi yana motsa leɓensa da wuri, da zaran an karanta sai ya karanta. Sai Abdullahi bin Abbas yake nuna ma tabi'in, shine Sa'id ibn Jubair, sai yana nuna masa ya ce, kaga yanda nake motsa nawa leɓɓa, haka manzon Allah yake motsa nasa leɓɓa. To amma matsalar Abdullahi bin Abbas bai san yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, don wannan ya auku tun annabi bai hijira zuwa Madina ba. Allah ya saukar da wannan sura kafin ma annabi ya yi hijira zuwa Madina. Don haka lokacin da aka saukar da wannan sura, Abdullahi bin Abbas ba a haife shi ba, ba a ma haife shi ba. To amma Abdullahi bin Abbas ya aka yi ya sani? Saboda manzon Allah ya karantar da shi. Annabi ya gaya masa, wato annabi shi yake mar bayani, ya ce a lokacin da ake saukar min da Alkur'ani ina Makka, ina samun wahala, da zaran an karanta sai in karanta, sai mala'ika ya saukar da wannan aya aka ce in daina sauri. Fa anzalallahu azza wa jalla, wato sai Allah maɗaukaki mai buwaya da ɗaukaka ya saukar da wannan aya, yana cewa la tuharrik bihi lisanaka, ka daina motsa leɓanka ta gaggauta karatun Alƙur'ani, lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, lallai aikinmu ne mu tattara Alƙur'ani a zuciyarka, Kuma aikinmu ne mu sa ka iya karatunsa. Shine Abdullahi bin Abbas kala sai ya fassara wannan kalma ya ce jam'uhu fi sadrika, aikinmu ne mu tattara alqur'ani mu sa a zuciyarka, summa taqra'uhu, sannan kuma zaka iya karatun ba sai ka wahala ba. To kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu sauƙi a rayuwarsa, ba kamar mu ba ne. Yanzu kaga kai sai ka wahala wajen haddan alqur'ani. Shi ko Annabi Muhammad Allah ya yi alkawari ya ce aikinmu ne mu haɗa alƙur'anin mu sa a ƙirjinka, shikenan. Saboda haka idan aka saukar da alƙur'ani sai manzon Allah ya ji alƙur'ani ya riga ya haddace shi, baya buƙatar zama yana tilawa, yana bita, yana wahala, baya buƙatar haka. Amma da farko lokacin da shi manzon Allah bai san cewar Allah ya ɗauki nauyin wannan ɗawainiyar ba, idan mala'ika ya kawo alƙur'ani to annabi yana ƙoƙarin haddan. Yanda muke dagewa da wahala ta wajen neman haddan alƙur'ani, shi ma haka manzon Allah a farkon al'amari yake dagewa. Da sai Allah ya ce a'a, kai daban ne, Allah ya maka sauƙi, Allah ya ɗauki nauyin haɗa alƙur'ani ya sa a zuciyarka. Don haka yasa ya ce inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, aikinmu ne mu tattara alƙur'ani. Abdullahi bin Abbas ya ce jam'ahu fi sadrika summa taqra'uhu, sannan zaka iya karatunsa. Fa idza qara'nahu, don haka idan mun karanta alqur'ani, fattabi' qur'anahu, sai ka bi karatun alqur'ani. Idan an karanta sai ka bi. Fastami' lahu, wato abin da ake nufi ka saurari karatun, wa ansit, kai shiru. Idan mala'ika yana karanta alqur'ani ka saurare shi, kai shiru. Thumma inna alaina bayanahu, to sannan bayanin ma alqur'anin aikin mu ne. Summa inna alaina an taqra'ahu, aikin mu ne mu sa ka iya karatu. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce fa kana Rasulullah, sai manzon Allah ya kasance ba'da zalika idza atahu Jibril, idan mala'ika Jibril ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam alaihi salam, istama'a, sai manzon Allah ya saurari mala'ika Jibrilu, baya saurin karatu kamar da, saboda an masa gargaɗi. Istama'a, sai ya saurare shi. Fa idan talaqa Jibril alaihi salam, idan mala'ika Jibril ya tafi, qara'ahu an-nabiyyu kama aqra'ahu, sai manzon Allah ya karanta kamar yanda mala'ika ya karantar da shi. Kaga ya zo cikin sauƙi. Wannan hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu qaulillahi ta'ala la tuharrik bihi lisanaka, shine hadisi na 7524, kuma yana Sahihu Muslim, yana babul istima'i lil qira'a, hadisin 448. Sai hadisi na gaba shine hadisi na 183, wanda shi din ma dai hadisin Abdullah bin Abbas ne. Har yanzu yana magana game da yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. أخبرنا محمد بن محمد بن عبد الوهاب، أخبرنا أبو بكر بن علي، حدثنا عبد الله بن جعفر، حدثنا يونس بن حبيب، حدثنا أبو داود، الإمام أبو داود شين سليمان بن الأشعث السجستاني، الإمام أبو داود من لتاف سنن. حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة شين الوضاح بن عبد الله اليشكري، عن موسى بن أبي عائشة، وانشان حديث ne har yanzu, عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه في قوله عز وجل. عبد الله بن عباس yana bayani game da wannan aya ta 16 ta Suratul Qiyama, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada ka riƙa motsa harshenka saboda gaggauta karatun Alqur'ani. Qala Abdullah bin Abbas ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yu'aliju, yana wahala, kalmar yu'aliju wahala ce, min at-tanzili shidda, yana samun tsanani dalilin saukan Alqur'ani gare shi. Fa kana yuharriku shafatai, saboda haka sai annabi ya kasance yana motsa labbansa. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan aya, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Qala Abdullah bin Abbas ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗi haka yana nufin najma'uhu fi qalbika. Kaga a wancan riwaya ce fi sadrika, a wannan riwaya ce fi qalbika. Allah ya ce mun yi alkawari mu za mu haɗa alƙur'ani a zuciyarka. Saboda haka shi annabi ba shi da wahala wajen haddan alƙur'ani, baya samun wahala ta sashin haddan alƙur'ani. Summa taqra'ahu, sannan zaka iya karanta alƙur'ani. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam alƙur'ani abu ne mai sauƙi gare shi. Duk inda ya ɗauko alƙur'ani zai kai shi babu kuskure, babu kuskure. Saboda wancan aya da muka karanta inda Allah subhanahu wa ta'ala yake tabbatar ma annabi sallallahu alaihi wasallam, sannu ƙuri'uka fala tansa, za mu sa ka iya karantawa ba za ka manta ba. So kaga akwai bambanci ta wajen wahalar karatun alƙur'ani da muke samu da kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya sauwake mishi. Fa idza qara'nahu, don haka idan mun karanta alqur'ani, fattabi' qur'anahu, sai ka bi karatun alqur'ani. Idan an karanta sai ka bi karatun kurum. Sai ya ce summa inna alaina bayanahu. Wato abin da ke nufin da cewa idan an karanta ka bi karatun, ya kula Abdullahi bin Abbas ya ce istami', ka saurara, wa ansit, kuma ka yi shiru. Summa inna alaina bayanahu, sannan kuma bayanin alqur'anin shi kansa aikinmu ne. Saboda haka ilimin alqur'ani ga annabi Muhammad sai ya zama sauƙi ne da Allah ya masa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana hada ilimin sai ya sa a zuciyarsa. Saboda haka sai manzon Allah ya ji ya san ma'anar alqur'ani. Kaga ba kamar mu ba ne, sai ka karanta sai ka tabbatar da ingancin abin da ka karanta. Shi manzon Allah kai tsaye yake samun fassaran alqur'ani. Qala Abdullah bin Abbas ya ce fa kana an-nabiyyu ba'da zalika, da sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga bayan wannan lokaci, idan talaqa Jibril, idan mala'ika Jibril alaihi salam ya tafi, qara'ahu, sai ya karanta kama aqra'ahu, kamar yanda ya karantar da shi. To da ya kawo waɗannan riwayoyi guda biyu na Abdullah bin Abbas, sai ya ce rawahu Musa bin Abi Aisha jama'a. Waɗanda suka ruwaito wannan hadisin daga Musa bin Abi Aisha ba mutum ɗaya ba ne, ƙungun jama'a. Waɗanda suka ruwaito wannan hadisi daga Abu Awana Al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri jama'a, nan ma ba mutum ɗaya ba ne. Wato malamai da yawa suka ruwaito wannan hadisi ta wannan malami Musa bin Abi Aisha, haka kuma waɗanda suka ruwaito hadisin daga Abu Awana shine Al-Waddah bin Abdullah al-Yashkuri. Wannan yana nuna cewar babu shakka wannan ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullah bin Abbas ya tabbatar da wannan fassara, wanda wannan shi yake nuna maka irin taimakon da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya samu na Allah Tabaraka wa ta'ala ta sashin saukar da Alqur'ani gare shi. To sai babi na gaba wanda yake nuna cewa shi kansa mala'ika Jibrilu ba shi ya tsara Alƙur'anin ba har yanzu. Kaga dai abin yana daɗa nisa. Mun samu hujja ta gefen salaf, salaf sun ɗauko addini daga sahabbai, sahabbai suka ɗauko addini daga manzon Allah, manzon Allah ya ɗauko addini daga mala'ika Jibrilu. To shi kuma mala'ika Jibrilu shi ya tsara addinin? La, Allah shi ya saukar da addinin musulunci. Shi sa ya kawo wannan babi, faslun fi bayani anna alqur'ana wahayun min Allah. Wannan babi yana tabbatar maka alqur'ani wahayi ne daga wajen wa? Daga wajen Allah azza wa jalla. Jaa bihi Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ya zo da wannan wahayi ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah. Saboda ka addinin Ahlus sunna in ka bi shi daga farko zuwa ƙarshe zaka samu Allah shi ya saukar da shi. To sai kawo ayoyi waɗanda suke nuna cewar babu shakka Allah shi ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad. Waɗannan ayoyi suna tabbatar maka haka. Ya kawo aya ta 4 ta suratul Najmi, in huwa illa wahayun yuha. Ai Alƙur'ani ba komai ba ne face wahayi wanda ake yin sa ga Annabi Muhammad. Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ya karantar da manzon Allah. Mai tsananin ƙarfi shine mala'ika Jibril. Kaga kenan Allah shi ya saukar da shi.
Haka nan aya ta 52 ta suratul Shura, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce ma annabi, kamar haka muka yi wahayin ruhi gare ka da umarninmu. Ashe kaga Allah shi ya aiko mala'ika Jibrilu zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kalma ta ruhan min amrina yana nufin mala'ika Jibrilu alaihi salam. A suratul Jinni Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ƙul uhiya ilayya, ka ce an min wahayi, annahu istama'a nafarun min aljinni, cewa an samu wata jama'ar aljanu waɗanda sun saurari alƙur'ani. To wannan shi yake nuna cewar ashe wahayi aka yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan wahayi daga Allah ne. A suratu Yusuf, aya ta 3, farkon sura, Allah madaukake ya ce, nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mu ne muke karanta maka mafi kyawun labarai, bima auhayna ilayka hadha alquran, ta dalilin wahayi da muka yi maka game da wannan alqur'ani. Kaga kenan Allah shi ya saukar da shi. To kuma in ka dawo suratul An'am, suratu Taha, wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, kada ka gaggauta karatun alqur'ani kafin a kare wahayinsa gare ka. Kaga ya nuna alqur'ani wahayi ne. Wa qala, kuma Allah madaukake faɗa a suratul An'am aya ta 19, wa uhiya ilayya hadha alquran, Allah ya yi min wahayin wannan alqur'ani, li unzirakum bihi wa man balag, don in yi gargaɗi gare ku, ba ma ku ba, har ma duk wanda sako ya isa gare shi. Wannan yana nuna cewar umumu risalatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li kulli man balagahu alquran, duk wanda alqur'ani ya iso gare shi, to saƙon manzon Allah ya isa gare shi. A suratul Anbiya aya ta 45 Allah ya ce, qul inna ma unzirukum bil wahyi, ka gaya musu cewa ni ina muku gargaɗi ne ta hanyar wahayi. Sannan a suratul An'am, ittabi ma uhiya ilayka min rabbika, ka bi abin da aka yi maka wahayinsa daga wajen Allah. A suratul An'am har yanzu aya ta 60 Allah ya ce, in attabi'u illa ma yuha ilai, ba na bin komai face abin da aka min wahayinsa. A suratul An'am aya ta 145, qul la ajidu fi ma uhiya ilai, ban samu wani abu muharraman wanda aka haramta min ba daga cikin wahayi da aka yi min, ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan aw daman masfuha aw lahma khinzirin, wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa annabi ya faɗa, babu wani abin da ke zama haram sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a cikin Alkur'ani, kamar misali naman alade da jini da cin mushe. Kaga wannan ma ba tsarin manzon Allah ba ne, umarnin Allah ne. A suratul A'raf Allah madaukake ce, qul inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, ka gaya musu ni bana bin komai face abin da Allah ya min wahayinsa. Ashe kaga Allah shi ke wahayi zuwa ga manzon Allah. Sannan a suratul Ra'di, litatluwa alaihim alladhi auhayna ilayka, lallai ne ka karanta musu abin nan da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. A suratul Isra'i, zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma, wannan yana daga cikin abin da mahaliccinka yayi wahayi na hikima zuwa gare ka. Wa qala a suratul Saba'i, Allah madaukake ce, wa in ihtadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi, idan na shiryu to na samu shiriya ne ta dalilin wahayi da Allah ya mai. Sannan a suratul Zukhruf Allah ya ce ma annabi, fastamsik billadhi uhiya ilayk, kai riko da abin da aka maka wahayinsa. A suratul Isra Allah ya ce, wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi auhayna ilayk, sun yi kusa su jefa maka fitina ka bar abin da muka yi maka wahayinsa. A suratul Isra har yanzu, wala in shi'ina lanazhabanna billadhi auhayna ilayk, inda mun so da mun tafiyar da abin da muka yi maka wahayinsa. Kaga duk wannan yana tabbatar da Allah shi yake wahayi zuwa ga manzon Allah. A suratul Kahfi, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika, ka karanta wahayin da aka yi maka na littafi daga wajen Allah. A suratu Fatir, wallazi auhayna ilayka min alkitabi huwa alhaq, Abinda muka yi maka wahayinsa na littafin Alqur'ani shine gaskiya. Wato wannan babin ya kawo ni don ya tabbatar mana shi kansa manzon Allah ba shi ya tsara Alqur'ani ba. Alqur'ani shirin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya isar da wannan sako zuwa ga Annabi Muhammad. Manzon Allah ya isar da saƙo zuwa ga sahabbai, sahabbai suka karantar da tabi'ai, tabi'ai suka karantar da tabi'u tabi'in. Wannan shine tafarkin Ahlus sunna. Allah ka tabbatar da mu akan wannan tafarki, Allah ka gafarta mana kuskure, Allah kuma ka sa makomar mu ta zama aljanna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.